Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Me shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Dadi, ya zaka shigo mun cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan ji?
Ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki.
Ba komai bane sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina ka ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mirabi Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs, Za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B House.
Ina gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Ina tafe, tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami ni sarƙa an ja ni zarge, wayo soyayya ta ja ni zarge, mai soyina ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, in ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙuna. Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya zanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, kuma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge. Zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Na shiga uku na.
Yanzu ke dan Allah me haka? Haka ake a mafin ɗin guri ne? Kuma ke ba za ki buɗe baki ki ci mana kakka taho ba? Taho da sauri na kawai zo in faɗi?
Ka yi haƙuri dan Allah.
Ya isa haka, shikenan.
Ki dala ba za ki matsa ki bani guri ba? Ki je ki ɗauko dosta ki bashi mana. Ke wace irin jaka ce? Ko haka aka baki tarbiyya a cikin gida ne? To ki sani, Daga yau ki san yadda zaki ringa zama da mutane a cikin gidan nan, kuma ki san yadda zaki ringa girmama kowa da kowa da yake cikin gidan nan, saboda mu ba sa'an ki ba ne. Kuma duk sanda kika yi laifi ki san yadda zaki ringa ba da haƙuri. Kin ji abin da nace ko?
Haba Sulayya, me haka? Ke yanzu kin ga ya kamata ki furta munanan kalamai akan wannan yarinyar ne?
To ai na ga yar aiki ce, jaka wuya banza kawai.
Ke me yasa baki da kalami mai daɗi ne da Allah da Annabi?
Wallahi kai da yar hala, kuma wallahi zaka san ko ni wace ce. Banza.
Da Asabe?
Na'am Fatima.
Mun daɗi abinci. Ko za ki zuba min ne na lasa na ji?
Fatima? Kai, ba ki taɓa ban dariya fa irin yau ba. Ai da ana shan Dahir Kori. Ai ba za ki zo kicin ɗin nan ki tarar da shi ba.
Idan kina girki kika ga na maƙale a gurinki, to ƙamshinsa ne yake rikita ni.
Ai su kansu masu gidan, idan aka yi musu abinci ba Dahir Kori, a ranar abincin sai bola.
To idan za ki fara koya min girki, ki fara koya min yadda ake zuba shi daidai ba tare da ya yi yawa ko kuma ya yi kaɗan ba.
Ya aka yi kika ɗauki kori kike duba ni?
Anta Asabe?
Fatima? Ba ni labari. Na ga alamun hakan a fuskarki.
Yaya Haris.
Wani abu yayi?
A gaskiya yana da kirki.
Yallaɓai Haris ɗin?
Eh mana.
A duk gidan nan ya fi kowa matsala. Ke biki ga hakan ba ne?
Ni ke gaskiya ban gani ba. Kirkin shi kaɗai na gani.
Ikon Allah. Ke kaɗai na gani kin yabe shi.
To.
A cikin gidan nan.
Abin har ya kai haka?
Kan dai ni na gani. Ai har ya wuce haka da kike tunani. Ai da a ce wannan bayanin da kika yi akan yayansa ne, Yallaɓai Umar, ai ko musu ba zan miki ba. Shi ɗin yana da kirki domin ɗabi'unsa gaba ɗaya irin na mahaifinsa ne. Don haka kowa yana maraba da shi, saɓanin ɗan uwansa Haris.
Allah sarki.
Kin ga bari in ci gaba da girki na. Kar Hajiya ta sako ta ji ban ci gaba da aiki ba. Dahir Kori.
Bai ɗaga ba ne?
Hajiya, na ki kira shi bai ɗaga ba wallahi.
Ki sake kira, ƙila zai ɗaga.
Hajiya, ko na kira shi sau 1000 wallahi bai zai ɗaga kirana ba.
Ki tura mai saƙo, wataƙila ya duba.
Na tura mai text messages, ko zan ƙara mai so miliyan wallahi bai zai biyo ba. Kai, wai Hajiya, me yasa Umar yake wulaƙanta ni haka ne? Me yasa duk abubuwan da nake mai gaba ɗaya baya gani? Duk kyautatan da nake mai wallahi baya gani, me yasa Hajiya?
To ke meye naki na damuwa? Dukiya ce za ta kai ki ba so ba. Idan maganan aure ne, dole sai ya aure ki kamar yadda ya auri Nafisa. Shi wannan ma ya san wani so ne? Ai har ya gama aure ba zai ɗanɗana zaƙin so ba.
Haka ne Hajiya. Shi yasa nake son na bi shi a hankali har zuwa lokacin da za mu yi aure da shi. Ni gaba ɗaya samsam bana son mai aure irin wanda ya auri Nafisa. Saboda tamkar na fara rainon shi ne daga farkon haihuwa. Ni kuma gaskiya Hajiya ba zan iya bautan da Nafisa ta yi mai ba. Ba lallai juriyan da na yi jiya yau ma in sake maimaita ba. Sannan kuma Hajiya, ina son in samo kansa yadda zai fi yarda da ni fiye da kowa.
Kin san ba za ki iya jurewa ba? Kike ikirarin za ki mana aiki? Kin san ba za ki iya jurewa ba? Kika ce za ki aure shi? Kin san ba za ki iya yin aikin da Nafisa ta gagara yi ba? Kika hana ni in nemo wani wacce ba za ta yi ƙorafi ba? Idan kin san ba za ki iya ba, Me yasa kika kawo magana aure?
Hajiya, wallahi ban san haka abin yake da wuya ba ne ba, shi yasa.
Surayya, domin samun duniya a tafin hannu ba kya buƙatar gazawa ko karaya. Duk wanda ya zama gwarzo a yau, aiki ya yi jiya tuƙuru kafin ya cimma nasara.
Haka ne, Hajiya.
Domin ansa sunan matar sarki gobe, kina buƙatar sadaukarwa domin tabbatarwa.
Insha Allah.
Surayya, ba na so ki sake kiran Umar.
Me yasa, Hajiya?
Yawaita kiransa zai iya zama wani abu daban. Soyayya za ta iya shiga zuciyarki, wannan kuma zai iya zama wani abu daban. Surayya, idan kika yadda zuciyarki ta shimfiɗa miki wannan soyayya, zan saka fetur da ashana in ƙone miki shi. Get out.
Ranka ya daɗe, ba na so wannan tattaunawa tamu ta zama magana ce ta banza. Na fi so mu tattauna abubuwa masu muhimmanci game da wannan shiya ɗin. Idan har ba za mu samu fuskantar juna tsakanin ni da kai ba, gwara mu bar wannan magana. Mu koma wancan magana, ina ga zai fi mana amfani.
Alhaji Mansur, a cikin ƙa'idoji na akwai abu da da yawan ku ba ku sani ba a kaina. Ni ba na magana biyu. Tun farko kun ce mu zo mu tattauna, mun zo mun zauna mun tattauna da kamfanoni. Idan har ba a samu daidaituwa ba, a gani na ai sai mu haƙura. Amma ci gaba da takura akan wannan abin gaskiya zai na ɓata min rai.
A'a, Alhaji, ka yi haƙuri, ka bar magana komawa kaɗan har sai mun kammala. Saboda muna buƙatar so dole so muke kamfanin ka ya kasance yana cikin wanda za mu sa shi a cikinsa.
Ni tun farko tun da nake, tun da na taso haka nake. Kuma babu wanda ya isa ya rusa min ƙa'idata. Kuma kamata ya yi a ce ku koya yin magana ɗaya kafin ku tunkari mutum. Me haka? Mun zauna da mun tattauna, mun yi magana. Me yasa yanzu kuke zo da wani irin magana? Gaskiya ni ina ganin na haƙura. Ku ƙarasa kawai ku yi magana da sauran kamfanonin.
Dan Allah ka daure ka ƙara mana ko da kwana 2 ne.
Kaga Alhaji Mansur, ina da ayyuka da yawa da suke gabana da ban kammala ba. Idan kuma ku ba za ku tsaya akan maganar da ya kawo mu nan tun daga farko ba, to ina ganin abin da kawai zan iya yi shine na koma sai na tura muku wakilina. In ya so kuka zauna da shi kuka tattauna zai kawo min report. Amma idan report ɗin bai min ba fa za ku ji shiru.
A'a, Alhaji, ba haka za a yi ba. Mun cire maganar shiya ɗin.
Shikenan, abin da dama ya kamata kenan. Yau yanzu za ku iya tafiya, zan fito dai kamar ƙarfe 4 da kuka rana bayan sallar asar.
To, Allah isa lafiya.
Na zo na faɗa miki ne ki kula da yarinyar nan domin Haris ya fara shishshige mata. Ba sai na maimaita miki komai a kansa ba domin kin san wane ne Haris kuma kin san ɗabi'unsa. Don haka na ce bari na sanan miki, in kin sanan mata za ta ji domin ke ce uwa a gare ta. Don Allah gwaggo, ki ja mata kunne tun kan ta faɗa cikin matsalar gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba abin da bana gaya Fatima. Na ja mata kunne, na yi mata magana, na yi a zaune, na yi a tsaye. Na rasa yadda zan yi da yarinyar nan wallahi. Ta rasa zama da kowa, ta rasa kula kowa a cikin gidan nan sai Haris. Yaron da baya ganin girman mutane, kuma kullum a cikin faɗa yake, kullum cikin tashin hankali. Amma a ce da shi za ta dinga tarayya.
Ni ma abin da na gani kenan. Shi yasa na kasa haƙuri sai da na gaya miki domin biki san halin da ake ciki ba.
Kuma gaskiya ne Asabe, an ban sani ba.
Wallahi.
Amma na gode.
To ba komai.
Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya yarda zan mata magana.
Ai duk yi wa kai ne.
Zan mata magana in Allah ya yarda ba za ta ƙara ba.
Duk yi wa kai ne. To ya za a yi?
Eh, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai. Sai rikici yake?
Mm, wallahi.
To, gwaggo zan koma.
To shikenan, na gode.
Shikenan gwaggo.
Allah shi albarka, na gode.
Amin amin. Amin amin.
Madalla.
Yawwa.
Fatima sai ita. San wani irin kunne ne da yarinyar nan ba.
Surayya kamar ba za ta iya ba.
Ai Hajiya ba kamar ba ne. Saboda kusan haka ne ma, saboda Surayya tana son Umar. Kin ga kuwa kawar da shi ta ɓangaren ta ba ƙaramin matsala za mu samu ba, Hajjaju.
Me yasa?
Saboda san shi da take shi yasa take buƙatar auren sa, kuma an har tana buƙatar auren sa burin ta su rayu. Kin gane, ba wai su rabu ba.
Ƙarya ne. Ya kake magana kamar wanda baya ji kuma baya gani? Umar ɗin za a yi batun aure da rayuwa ta dindindin da Surayya? Ba zai yiwu ba. Ba zan iya zuba ido in ga wannan baƙar ranan ba. Idan kuwa haka ta faru, to ta tabbata bana numfashi. Ko ba ni da amfani, ballantana in aiwatar da wani abu.
Hajiya kenan. Kamar har yanzu baki gane Surayya ba ko? Ita fa aurensa take so ta yi. Ba wai tana shiga jikinsa ba ne wai don taimakon mu ko don biyan buƙatar mu. Saboda Hajjaju, ita fa soyayya ba a iya ɓoye ta kamar yadda soyayyar Umar take bayyane a fuskar Surayya.
Ba zai yiwu ba. Ya zama dole in sanya idanu a kowane irin motsinta.
Wallahi ke ma Hajiya dai wani lokacin sai ga kamar kina jin tausayinsa.
Tausayi kuma? Ni ce zan ji tausayinsa? Na fuskanci har yanzu baka san wace ce Baraka ba. Shi yasa za ka yi ta bulayi kana neman sanin wace ce ni. Ni kuli-kuli ce, ko ina daidai ne a jikina. Ni ce tuwon tulu mai wuyar kwashewa, carbin kwai mai wuyar ja.
Ni na sani Hajiya, kuma ba na shakkar dukkanin abin da kika faɗa. Saboda haka ke uwa ce ta gari, a ba alfaharinmu.
Gaskiya ne Haris.
Sai dai kamar yadda na faɗa miki, ki sa ido sosai akan Surayya tsakaninta da Umar gaskiya.
Zan tashi tun na san zan
Mom! Mommy! Mom!
Yes, my baby. Lafiya?
Whose fruit is this?
Yours, of course. Ai na san cewa kowane yamma kina cin fruits. Shi yasa na ce a aje miki.
Mommy, kice kawai kina son ki kashe ni.
Kashe ki kuma?
Haba mommy. Mommy, ki gani fa ko hand gloves she's not wearing?
Ki haƙuri, za su fara sawa daga yanzu. Is that okay?
My goodness, Mom.
Hajiya, me take cewa?
Safan hannu.
What do they call it in Hausa?
Safan hannu.
Eh, shi ba kya sawa, me yasa?
Zan sa, zan sa.
Kina ma wanka? Kafin ki shiga kitchen kina yi?
Stop that.
Mom, I need to ask her for my own safety. Kina wanka kafin ki shiga kitchen?
Jiya dai na yi amma yau.
You mean ba kullum kike ba? She needs to bath at least four times. Mommy, what are you doing? Dan Allah, mommy.
Sophie.
Ha, no. Ni gaskiya, mom, no. Wannan kayan nata ma, she needs to stop wearing it. From now henceforth, the driver, everybody needs to start wearing uniform. Standard, mom. Standard.
Ki ɗauki wannan ki tafi da shi. Ki zubar, just trash it.
Zubar.
Eh, ki zubar.
I'm not eating
Zan sa a siyo safan hannu. Next time zaki kawo mata sai ki dinga sa mata. Kin ji ko?
I'm not. I'm not going to eat it. Standard. Mom.
That was too much.
It wasn't. But it's the truth, Mom. Kin gani fa, her hands were barely naked. Ko sanitizer ba kya siya musu, mommy.
You win. Zan sa a siya sanitizers. Are you okay with my decision?
Hand gloves, sanitizer, uniform.
Hankalinki ya kwanta?
Shikenan na gama.
Ɗauki wannan ki tafi da shi.
And she needs to clean this place and sanitize it also, please.
Tafi da shi. Ah, mama. Akwai wannan sauran turaren wuta?
Eh, akwai, akwai.
Lala ki kawo ki zo ki sa. Bana jin daɗin ƙamshin wannan wurin.
Better.
Because it's too much.
Amma kin san kin burge ni? Ke ce maganin su. Duk sai sun gyara zaman su a gidan nan.
Mommy, it's because of our own health. Irin wannan abun baka san ina da ina suka je suka tattaɓa ba. Kina ji fa wai ba ta wanka. So ɗaya take wanka fa, mommy.
Sophie baby.
Amma mommy, you need to promise me you need to give them uniforms.
I will do that.
Hand gloves.
I will.
Sanitizers around the house.
Yes, ma.
Please.
Yes, ma.
It's very important.
Fatima, me haɗin ki da Haris?
Ba komai, Gogo.
A'a, kar ki ce min ba komai. Kar ki ɓoye min. Ki gaya min abin da yake tsakaninku da shi.
Gogo, ba ki yarda da ni ba ne?
Ai abubuwa da yawa idan aka ɓoye su, sukan bayyano a saman fuska.
Ban gane ba, Gogo.
Da sannu za ki gane, Fatima. Na tambaye ki ne don ke amana ce a gurina. Don ba zan so wani abu ya zo ya same ki ba. Sannan kuma ke yarinya ce da ƙuruciya. Don haka ba duk kowane abu ne za ki iya gane shi ba.
Amma Gogo, sai nake ganin kamar ya fi kowa kirki a gidan nan.
A ganin ki ba? Ai ba za ki san komai ba saboda lokaci bai yi ba da za ki san komai. Saboda haka ki aiki da duk abin da nake gaya miki. Saboda ki tsira da mutuncinki a game da sharrin mutanen gidan nan.
Wani irin sharri mutanen gidan nan suke da shi ne, Gogo?
Kul Fatima, na hana ki wannan tambaya. Kin zo gidan nan ne don ki tsira da rayuwarki. Don haka ina mai ja miki kunne ki mai da hankali akan abin da ke gabanki. Kin ji ko?
To, Gogo.
Allah miki albarka.
To, amin, Gogo.
Yawwa. Allah sa a gama lafiya, ki hankali, ki taka tsantsan. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An gyara ki zo.
Sannu da hutawa.
Kai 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 kai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hajiya Mira, ina zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya yi aure gaba ɗaya ya juya min baya, baya kula da ni, baya cin abinci na, haka zalika baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai biye-biye da kuma neman mata a waje, ko me na yi ba na burge shi. Wata kuma matsalarta tana fuskantar cin mutunci da kuma zagi har ma da kyara daga wajen mai gidanta. Wata kuma matsalarta ita da dangin mijinta ne gaba ɗaya ba sa samun zaman lafiya. Wata kuma sai ka ji ta ce, Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya wacce ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Wata kuma matsalar ta zaka ji ta ce, Hajiya Mira, haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. Wata kuma tana cin dukkanin abin da ya dace kuma hankalinta a kwance, amma gaba ɗaya rama ta yi mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar dai kullum, ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan, kun san kuna fama da dukkan waɗannan matsalolin, kuka kasa garzayowa Mirabi Herbs domin samun waraka akan matsalolinku, bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu abin da kuke buƙata na dukkan matsalolinku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. Sannan a Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin gyaran breast. Haka zalika a Mirabi Herbs muna da maganin hips, sannan muna da maganin ƙara ƙiba. Akwai kuma masu fama da matsalar timbi, to muna da ingantaccen maganin da yake cire timbi sadidan na maza da kuma na mata. Ba iya nan muka tsaya ba, a Mirabi Herbs muna da ingantattun sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki zo ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamar dai da kuka sani, Mirabi Herbs muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Shafawa. Man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo.
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe ba kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Domin zama lafiya da kuma gudun kamuwa da cututtuka, sai ka kiyaye waɗansu abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: cin abinci mai kyau kamar 'ya'yan itatuwa, kayan lambu da kayan hatsi, shan ruwa mai tsafta, gujewa cin abinci mara tsafta ko kuma wanda ya lalace. Ka yawaita motsa jikinka domin samun lafiyar jiki, samun isasshen bacci, sannan kuma ka rage wa kanka damuwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, za ka rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin kun gaji da shan magunguna ba tare da samun wata cikakkiyar waraka ba? Ko kuna fama da cututtuka kamar su basir, hawan jini, olsa, ciwon siga da sauransu? To yau ga mafita mai inganci. Nurfan Herbal Medicine wata cibiya ce da ke haɗa ingantattun magunguna na gargajiya daga itatuwa, ganyayyaki, tsirrai masu aminci. Muna amfani da ilimi na gargajiya haɗe da bincike domin samar da magunguna masu tasiri ba tare da illa ba. A Nurfan Herbal Medicine muna da magunguna masu yawa: maganin sanyi wato infection, maganin basir wato piles da maganin ulcer, maganin hawan jini da maganin ciwon siga wato diabetes. A Nurfan Herbal Medicine muna da magungunan ƙarfin jiki da kuzari. Ba iya nan muka tsaya ba, muna da maganin rage tumbi, sannan muna da maganin rage ƙiba, kuma muna da maganin da yake ƙara ƙibar idan ana buƙata. A Nurfan muna da ingantattun magungunan maza, waɗanda idan suka yi amfani da su za su kankaro darajarsu da mutuncinsu a cikin gidansu. Sannan muna da ingantaccen maganin wankin mara. Duk waɗannan magunguna an haɗa su ne daga ganye na halitta, kuma suna taimakawa jiki ya dawo da lafiyarsa a hankali ba tare da cutarwa ba. Kada ka bari cuta ta hana ka jin daɗin rayuwa. Ka zo kai tsaye ko ka kira lambobin wayarmu domin samun cikakken bayani. Nurfan Herbal Medicine, magani daga asali. Sunana Yakubu Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, hawa na biyu, ofis mai namba 4.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sai bari in kawo maka fruits.
Ba komai. Thank you.
Alhaji, dama akwai wata magana da nake so mu tattauna.
To ina jinki.
Mun yi magana da Surayya. Ta ce min tana so ta buɗe shago saboda ta dogara da kanta. Ka san yadda rayuwar nan ta zama, Alhaji.
Da Surayyan ne kuke zanta wannan abu?
Eh, da ita muka yi magana, Alhaji.
Ba buɗe shago ne ya kamata mu mata. A tunanina yarinyar nan tun da ta zauna da mu, ko da yake ne ba mu ne muka haife ta ba. Bai kamata a ce mun bar yarinyar nan ta zauna sakaka haka ba. Domin mutuwa da aure ba jiran mutane suke ba. Mutum ne yake jiran. Yarinyar nan ya ce gare mu, ko ba haka ba? Kuma abin da ya cancanta mu yi shi ne, tunda ta zauna da mu, Hajiya, kuma mu a hannunmu ta girma. Hajiya, mu cika ladanmu mu mata aure.
Na sani Alhaji, amma dama wai so nake ta ɗan rage zaman banzan da take a cikin gida kafin lokacin auren.
Kamar baki gane abin da nake nufi ba.
Surayya ta kawo munzalin ta fitar da miji. Idan ba a nuna mata ta fitar da miji a yanzu ba, kamar an dakatar mata ne da rayuwanta na zaman aure. Saboda haka ni samsam ba na goyon bayan wannan.
Haba Alhaji, me aibu a cikin magana da na kawo ta gabanka?
Duba, idan tana buƙatar ta fara kasuwanci, to ta fito da miji. Ni kuma ko nawa ne zan iya bata jari.
Babu shakka Alhaji, wannan shi ne abin da ya dace.
Allah ya ci shi mu alheri.
Amin ya Allah.
Fatima. A tashi tsaye mana. Tashi. Ɗan ƙara matsawa ta nan kaɗan. Yawwa. Kin gama aikin da kike ne?
Ai na gama.
To maza ki je ki gyara min ɗaki na, kin ji? Kullum yana jikin ƙofa.
Daman tun da na ganka da wannan tsinannen yarinya na san tabbas akwai abin da kake nufi.
Ko?
Kwarai kuwa. Me za ta yi maka? Me yasa ka kira ta?
Na sa ta je ta gyara min ɗaki ne, ko za ki hana?
Iye, sabon salo. Tun yaushe aka fara gyara maka ɗakin ka? Ko kuma in ce tun yaushe ita ta fara gyara maka ɗakin ka? To wallahi ba zai yiwu ba, kama sani tun yanzu abin da bai taɓa ɗaurewa a cikin gidan nan ba ne.
Wai ke me damuwar ki ne? Wannan bin diddigin da kike min na menene, ina ruwanki da ni ne? Ko na sa ki na je na ce ki je ki min ne? Eh? Ki shiga hankalinki ba. Ki shiga hankalinki, ina ɗaga miki kafa ne kawai. Amma duk ran da turar ta kai bango, wallahi ina gudun ran da zan fara miki hukunci ki zo kina jin tsoro na.
Haka ne, amma wallahi wannan bai nufin cewa za ka hana ni faɗan ra'ayina ko kuma za ka hana yin abin da nake so. Ehe.
To me kike nufi da hakan kenan?
To, bari ka ji, wallahi ba za ta gyara ɗakin ba. Ba za ta gyara shi ba.
Ba ta gyara min ba?
Eh.
To ki je ki hana, ki je ki sa ki ce ki je ki hana ta gyara.
Za ka gani.
Zan gani yanzu. Na fuskanci wannan abu ma duk laifin Hajiya ne wallahi tallahi. Surayya.
Ina jin ka.
Me yasa kike son shiga harkata ne a rayuwarki?
Saboda ina da ikon shiga. Wallahi ka bani kunya.
Kunyin me kuma?
Ga makullinka. Ba za ta taɓa gyara maka ɗakin ka ba saboda wannan ba ɗabi'ar ka bace ba. Idan kana son ka gyara ɗakin ka, ka tashi ka je ka gyara shi da kanka.
Wai ke da Allah Surayya ji mana da Allah. Wai ke wai ina shiga sabgoginki ne, yaushe kika rena na haka ne wai? Ina shiga harkokinki ne?
To, dama sai ka shiga harka ta zan shiga harkan ka ne? Ai duk inda gaskiya take bayyana kanta take yi. Kuma wallahi bana buƙatan izinin ka domin na fayyace maka gaskiya akan yanda zaka tafiyar da rayuwanka ka ji daɗi.
Kin san menene? Wallahi mamaki kike bani. Sosai.
Mamaki? Ah, idan ina baka mamaki wallahi zaka daɗe ka jima kana mamaki, in dai haka ne zaka tsaya kai ta mamaki. Ni dai na wuce.
Hajiya, Ina Umar kuma?
Na'am. Umar yana gurin aiki, ya koma.
Na manta ban tambaye ki ba. An ce matarsa ta rasu da ciki. Ba a ga ciki ba.
Ba a kawo ta da shi ba, ita kaɗai aka kawo gawarta.
Ban gane ba, bata haifi ɗan ba kenan?
Ba a gan shi ba, ita kaɗai aka kawo.
Ban fa gane ba.
Kin san komai kaddara ce.
Haka ne.
Kin dai san Umar ba mai son magana ba ne. Sofi ma haka. Ga ta ba ta son hayaniya. Me zai hana mu haɗa su su daidaita tsakaninsu?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Ban gane me haka yake nufi ba.
Halinsa ba zai zo daidai da Umar ba. Dama Haris ne. Halinsa zai zo daidai da ita.
Haris kuma?
Yes. Shi ne zai daidai da ita.
Ok. Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Bani.
Amma ya kamata ko abinci ne ka tsaya ka ci kafin ka tafi.
Na ci a hanya, bari na tafi.
Don Allah ka saurare ni, ka taimaka ka tsaya ka fahimce ni. Ko na iya yau ne ka bani wannan dama a cikin rayuwata.
Menene wannan kuma?
Ka faɗan fahimce ni ka ji.
Wai menene kuma?
Da Allah ina neman wata alfarma a wurinka. Don Allah ka ce kana so na. Yau ɗaya ina so na ji furucin nan daga bakin ka ya Umar.
Ikon Allah, Nafisa kenan. Wai ku mata shi kenan matsalar ku? Soyayya, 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 ba ku da wani abu da ya fi soyayya. Yanzu wai har sai na furta ina son ki kafin ki tabbatar da soyayya ta ki.
Ba haka ba ne. Don Allah ka furta kana so na. Baka taɓa ce min kana so na ba. Don Allah ina so yau ka ajiye min wannan tarihin. Zai zama abin tunawa a gare ni bayan tafiyarka. Ina so na tabbatar da ni mace ce, ko ba da ni ba, ko don ɗanmu ko ‘yarmu wanda ke kwance a cikina. Ban taɓa roƙonka komai ba, amma don Allah yau na roƙe ka wannan furucin. Ita ce kaɗai alfarma da nake nema a gurinka ta ƙarshe a cikin rayuwata.
A'a, Nafisa, a'a. Soyayya ba furuci ba ne. Aiki ne wanda yake bayyana kansa.
Na san baka da irin wannan lokacin, tunda baka taɓa ƙirƙirar irin wannan lokacin a cikin rayuwarka ba. Alfarma iya yau kaɗai nake nema a gurinka. Ka taimaka don Allah ka furta min wannan kalmar.
Kin ga ba ni da lokacin wannan shirman Nafisa, ba ni da lokacin wannan abu. Sauri nake, please.
Shirme kuma? Yanzu kana nufin furta kalmar kana so na kawai ita ce shirme? Yaya Umar, da ka san adadin da zai ziyarci zuciyata na farin ciki, da ka furta min fiye da haka. Kawai ka ce ina son ki Nafisa. Ya ishe ni farin ciki. Ya ishe ni alfahari na har abada.
Nafisa, Nafisa. Da kin fahimce ni, da za ki bar duk wa'annan kalaman, ƙila wataran za su yi amfani. Amma yanzu sauri nake. Sorry.
Don Allah ka furta min kalmar kana so.
Sai na dawo.
Tabbas ba ni da masoyi. Ba ni da masoyi. Amma ina da miji.
Na ga ta kaina, ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna, wayo.
Ina son ka, amma baka san ina yi ba. Gashi Hajiya tana neman samun takunkumi yadda ba zan iya motsawa ba. Wallahi ina son ka har cikin zuciyata. Da zan samu dama a cikin zuciyarka, wallahi da na zama katangar Rayuwarka. Ina ma za ka jure ka bani dama a cikin zuciyarka, Yaya Umar. Wallahi ina son ka, Yaya Umar. Ya zan yi yanzu? Tabbas da na hana kowa yunƙurin cutar da kai wallahi.
Na riƙe ashe ashe ban kamo ba. Na tafi tafiya ce nake gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne?
Zarge. An kama an ɗaura ni.
Zarge.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Me ya shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Daddy, ya zaka shigo mun har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da kai ni ma shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan je?
Ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki. Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara so akwai garaɓasa ta Omo Laundry Mai Detergent Liquid Soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Yaya, ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma kike ba, ni fa ban san mace siririya ba. Maganar Allah ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin nan ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka.
Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Na zo Mira B Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa. A yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, Sannan kuma har da facial gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace, gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya
081 6392 3333 ko kuma 091 2397 8442.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amalar aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu? Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips? Kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shafinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, kuma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba take na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Barka da zuwa Tumbin Giwa TV, tashar da take buɗe muku sabuwar rayuwa, cike da salo da ilimi.
Daga labarun lafiya zuwa na zamani da shawarwari kan kasuwanci zuwa ɗimbin al'adu.
Kawo muku shirye-shirye da bayanan da ke da muhimmanci a rayuwa.
Tumbin Giwa TV ba kawai tashar talabijin ba ce.
Hanya ce ta rayuwa,
fasaha da ilimi
mai sa nishaɗi. Tumbin Giwa TV
muna tare da ku.